Alhamdulillah, duka godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya halicci sammai da kasai ba tare da ganin wani yayi ba, ya sanya mala'iku su ne ‘yan aikin Allah subhanahu wa ta'ala. A cikinsu da akwai mai fuffike guda ɗaya, da akwai mai guda biyu, da akwai mai guda uku, da akwai wanda yake bashi sama da haka ma. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah akan komai yana da iko. Ma yaftahi Allahu lin-nas min rahmatin fala mumsika laha. Duk lokacin da Allah subhanahu wataala ya baka wata ni'ima, ya baka wata dama, ya baka wani abun jin daɗi, farin ciki, babu wani wanda ya sai zo ya ce ba haka ba. Kuma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Duk lokacin da Allah subhanahu wataala ya baka, ya maka ibtila'i, ya jarrabe ka da wata musiba, ko kunci, ko talauci, ko rashin lafiya, babu wanda zai baka wannan. Wa huwa al-azizul Hakim. Ina shaidawa cewa Allah subhanahu wata'ala shi shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya. Ya shar'anta shar'o'i ba don komai ba, don ya kasance wannan shar'o'in su zamowa bayan Allah a matsayin maslaha, sannan kuma ya zaburar da su su yi aiki mai kyau ta hanyar ɗabi'u masu kyau, sannan kuma ya nuna wa bayansa wannan hanya ita ce tafarki madaidaici. Ina shaidawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne kuma manzansa ne. Babu wani alkhairi face manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya nuna wa al'ummarsa, sai da ya nuna wa al'ummarsa kafin ya mutu. Wala sharran illa hadhara minhu. Babu wani sharri kuma sai da manzan Allah sallama ya nuna wa al'umma, ya ce wannan sharri ne, ku guje shi. Ya bar al'ummarsa akan wani tafarki madaidaici. Sallallahu alaihi wa baraka alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka, yan uwana musulmi, Allah subhanahu wataala shi ya halicci bayi gabaki ɗaya, kuma shi yake da iko akan komai. Amma duk da halittar da yake da yayi, kuma da iko da yake da ita akan bayinsa, yana mu'amalantar su da mafi kyawun mu'amala, yana mu'amalantar mumini da mafi kyawun mu'amala, yana mu'amalantar kafiri da in kafircin da yi wa Allah subhanahu wata'ala. Daga cikin falala da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa bayinsa da kuma shi kankin kansa yadda yake mu'amalantar bayinsa, shine duk lokacin da bawa ya yi wani aiki mai kyau, to cikin rahamar Allah subhanahu wata'ala da kuma girmansa, sai ga ya ninka masa wannan aikin. In ka yi sallah, sai ga ladan da za a baka ninki ne a cikin jami'i. In ka karanta alƙur'ani da harafi ne, sai a ce za a baka lada 10. In ka yi kaza, sai a ce za a baka kaza. Saboda daman can Allah subhanahu wata'ala mai girma ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun. Duk wani wanda ya aiki daga cikin maza, daga cikin maza, min zakar, cikin maza, wa aw untha, ko kuma mata. Da haka a nan wajen Allah subhanahu wata'ala ya game maza da mata gabaki ɗaya. Aikin da namiji yayi haka ake so mace ta yi a wajen ibada. Yanda namiji ya tsaya yayi sallah ya ta farilla, haka ake buƙatar mace ita ma ta zauna ta yi sallah ta farilla kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar, babu bambanci a wajen ibada. To Allah subhanahu wataala idan ka haka sai ya ninka maka, sai ya ninka maka aiki. Wala nuhyiyannahu haya fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba. Idan kuma kai wannan aikin ya baka lada, sai ka samu nutsuwa, ka samu rayuwa mai daɗi, ka ji duk duniya babu wanda ya kai ka, saboda kwanciyar hankali da Allah subhanahu wataala ya baka, saboda kayi masa biyayya kuma kayi bauta. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malu. Za mu saka musu lada, ladan da za a baka mafi kyawun ladan da za a baka sama da abin da ka aikata. Allah subhanahu wataala ya sake cewa man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ya zo da wani aiki mai kyau, aiki mai kyau, hasana, aiki mai kyau, sallah mai kyau, karatun alqur'ani mai kyau, saka zakka mai kyau, sadaka mai kyau, sada zumunci, zuciya mai kyau, duk kai wannan aikin gabaki ɗaya, falahu ashru amsalha. To Allah zai baka ninki guda 10. Shi fa ya halice ka, kuma shi ya wajabta maka wannan aikin. Amma duk da ya wajabta maka wannan aikin, sai ya ce in kai zan saka, zan ninka maka. Waye kai Allah falala, waye kai Allah kuma iya mu'amala? Babu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yana cewa alhasanatu bi ashri amsalha. Duk lokacin da kai aiki mai kyau guda ɗaya, Allah sai ya ninka maka shi guda 10 lada, amsalha, kwatankwacin wannan aikin da kai.
Sallah ka yi ta a cikin jam'i, to ladan ka za a ninka maka shi. Duk wani aiki da kai na ibada, so Allah subhanahu wataala zai ninka maka wannan ladan. Daga cikin dalilai da yake nuna cewa da Allah subhanahu wataala yana mu'amalantar bayinsa ta ɓangaren girma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ma baqa'ukum fi ma salafa qablakum, mutanen da aka yi su kafin ku da suka gabace ku, kama baina salatul asr ila ghurubi shams, tazara ku da su bai fi tsakanin sallar azhar da sallar la'asar ba ne, tazara tsakanin ku. Wancan sun gama, wancan kuma yanzu ake yin su. An gama da wancan al'ummatan, ku ne yanzu kuma ake yin su. Manzo Allah ke cewa utiya ahlut tawrati tawrata, an bawa ma'abota at-taura, an sauka musu da littafi at-taura, suka ji suka yi aiki, fa'amilu biha, suka yi ta yin aiki, suka yi ta yin aiki, hatta in tasafa nahar, har sai da aka zo tsakiyar rana, kamar yanzu kenan. Fa wudu qira thumma ajazu, daga nan Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki kayansa. Ko kuma a wata fassara sai suka gajiya, ba su iya karasawa zuwa faduwar rana ba. Fa wudu qiratan qiratan, da aka tashi ba su lada sai aka ba su lada qiradi qiradi, kowa aka ba shi daidai. Thumma wadiya ahlul injili injila, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai aka zo kuma su kuma ma'abota injila, su kuma da aka sauka musu da injila, fa'amilu biha hatta salatil asr, su ma da suka zo suka yi ta fama, aka yi ta fama, aka yi imani, aka yi aiki, aka yi ta aiki, har sai suka zo sallar la'asar. Wa'ancan suka zo iyaka sallar azhar, wa'annan kuma suka zo zuwa sallar la'asar. Thumma ajazu, sai suka gajiya, ba su karasa zuwa faduwar rana ba. Wa uqi qiratan qiratan, su ma da aka tashi ba su lada sai aka ba su qiradi daidai. Thumma waditumul qur'an, ku kuma annabi Muhammad sallama al'ummarka sai aka ba ku alqur'ani. Shi yasa babu wanda ya kai wani al'ummar daraja, babu wanda ya kai mu alkhairi. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf. Mu alqur'ani aka ba mu, fa'amiltum bihi, kuka yi ta aiki da shi, kuka yi ta yi, kuka yi ta yi, hatta gurubi shams, har sai da rana ta faɗi. Allahu akbar. Wa watitum qiratayn qiratayn, da aka tashi ku sai aka ba ku lada qirati biyu, wa'ancan dai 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 aka ba su, amma ku biyu aka ba ku. Qala ahlut tawrat, sai ma abota at-taura suka ce wa Ubangiji, rabbana haula yaqallu amalan wa aktharu ajran. Ya Ubangiji, yaya zai kasance mu da ya kasance muka yi aiki da yawa, su kuma ya kasance aikinsu kaɗan ne, amma sun fi mu lada? Yaya haka za ta faru? Qala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, hal zalamtukum min ajrikum shay'an? Kuna tunani cewa na zalunce ku ne? Dan na ba ku ɗaiɗai, su kuma na ba su biyu, na yi zalunci ne a matsayina na ubangijin ku? Qalu la, suka ce a'a, ba haka muke nufi ba. Fa qala fa dhalika fadli, ya ce wannan falalata ce, utihi man asha, nakan bawa duk wanda na so. A cikin mu da akwai wanda zai aiki, idan kai aiki sai a ce lada kaza za a baka. Wani kuma idan sai kaga an ninka masa aiki, sai a ninka masa. To wannan falala ce da Allah subhanahu wataala yake. Wane a cikin arziki sai aka bashi 10, wane a cikin arziki sai aka bashi 30, wane da a cikin arziki sai aka bashi 50. Me ake nufi? Falala ce daga Allah. Shi Allah shi ba a tuhumarsa, me yasa kai kaza? Shi ya ga dama, ya fa'alu ma yasha, duk abin da ya ga dama shine daidai. Sai ce fadhalika fadli utihi man asha, wannan falalata ce daga cikin falalolina, nakan yi wanda na ga dama. Wannan hadisi Imam Bukhari shine ya rawaito wannan hadisin. Daga cikin ayyuka da Allah subhanahu wata'ala yake saka wa mutane, kamar sallah da zakka da azumi da aikin haji da dukkanin wasu ayyuka na ibada gabaki ɗaya, Allah subhanahu wata'ala yakan ninka maka, sai ya ninka. In kai kaza a ninka, in kai kaza a ninka. Haka Allah subhanahu wata'ala yake cewa. Kai mafi girma da abu mutum zai fata shine ka ce Allah subhanahu wata'ala ya kashe ka kai kankin kanka, ko a filin yaƙi ko dai a wani waje, ka kai kanka a kashe ka. Shine inda za a je a yaƙi, sunan Allah subhanahu wata'ala shi ma yana ninkawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma ahadun yadkhulul janna yuhibbu an yarji'a ila ad-dunya, babu wani mutum da za a shigar da shi cikin gidan aljanna da zai fatan Allah subhanahu wata'ala ya dawo da shi gidan duniya yayi aiki domin a sake kashe shi ya sake komawa cikin wannan.
Walahu ma 'ala al-ardi min shay'in illa shahid, sai dai wanda ya kasance aka kashe shi a filin yaki, shi kadai ne, saboda ya san irin ma'ana daula da ya tsinci kansa a ciki. Ya tamanna an yarja ila duniya, zai ta fata ina ma Allah subhanahu wataala ya mayar da shi cikin rayuwar duniya. Fa yuqtal 10 marrat, a kashe shi so 10 ma, lima yara min al-karama, saboda abin da ya gani daga cikin karamci na Ubangiji. Yanzu Allah subhanahu wataala shi ya umarce mu mu zo wajen nan, kuma yana kallon mu. Duk da shi ya umarce mu, cikin karamcinsa zai kalle mu gaba kiɗe ce ku je an gafarta mu. Me kai wannan karamci? Abin da ya zama wajibi zai ce ga can abin da ya zama wajibi na ɗora su akai, gasar sun je sun aiwatar da shi. Waye mai kyakkyawar zuciya? Allah subhanahu wataala sai ya ce je an gafarta mu, saboda wannan mutum ɗaya a cikin masallaci da aka samu yake da kyakkyawar zuciya. Yanzu ina cikin masallaci, Allah subhanahu wataala zai ce wa mala'iku, ku dukalli zuciyoyin mutane cikin masallacin nan, yaya suke tsakanina da su, yaya suke ji na a cikin zuciyarsu a wannan yanayin, shin suna halarto ne a cikin zuciyarsu ko kuma yaya? Haka mala'iku za su dinka yin duddubawa, ana duddubawa, ana duddubawa, daga kan liman har zuwa tsawon ƙarshe, ba ga wani kyakkyawan zuciya ba. Sai mala'iku su gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya Ubangiji, ai duka ɗawainiya ce ta rayuwa gaba kiɗe su a gabansu. Ya tambaye su ya ce, to me ya haɗa su ana? Mala'iku su ce ai saboda abin da ka wajabta musu ne. Sai ce to su je gaba ki ɗaya gafarta musu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana gaba ki ɗaya saboda biyayya da muka yi masa. Wannan karamci ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi. Daga cikin karamci da Allah subhanahu wa ta'ala yake wa bayinsa, mayaki zai je ya yaƙi a kashe shi, amma kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya saka masa. Wanda bai samu dama zuwa yaƙin ba, gashi yana so zai je, yana so zai je, amma bai samu dama ba. Wancan shi kuma so yake je a kashe shi din ma gabaki ɗaya. Fa yu'tihi ma tamanna min ash-shahada, sai ya ce za a bashi lada kwatankwacin abin da yake fata na shahada da yake so. Wani mutum yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, ya ce shi kawai mubaya'a da na yi maka ya Rasulullahi, so nake kawai in yi shahada, ka tura ni kawai a kashe ni. Fa qala lahu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake ce masa, in tasduqillaha yasduquka, in dai ka yadda da Allah ka gasgata shi akan abin da ka yadda na gaya maka, to za ka ga mamaki a wajen Ubangiji. Falamma qutila, ai ko yana jin haka sai ya shiga cikin filin yaki. Lokacin da aka kashe shi, qala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce sadaqa Allah fa sadaqahu. Allahu akbar. Kun ga wannan mutumin ya yadda da abin da na faɗa masa cewa in dai ya yadda da Allah to Allah subhanahu wataala zai yadda da shi. Nan da nan Allah subhanahu wataala ya karɓa abinsa. Fa in lam yanil shahada, duk lokacin da mutum ma koda baka je filin yaƙin ba, amma Allah subhanahu wataala sai ya kasance kana da niyya da Allah subhanahu wataala ya dora cewa idan ka shiga filin yaki za a yi maka kaza, to baka samu dama ba, to Allah subhanahu wataala zai baka wannan ladan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin mutane a cikin garin Madina da akwai wasu mutane, babu inda Allah subhanahu wataala ya dora su akan su je su yaki, to su kuma wa'ansu ba su da damar fitowa su je su yi wannan yaƙin, amma zuciyoyin suna tare da wa'annan mayaƙan. Ba komai ba ne ya hana su zuwa, saboda uzuri ne kawai, ko rashin lafiya ko dai makamanci irin wannan. To za a ba su lada, lada za a ba su na wannan mayaƙan. Man sa'ala Allahu shahada bi sidqin ballaghahu Allahu manazil ash-shuhada. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya roki Allah shahada, shahada kullu idan ka daga hannu ka ce ya Ubangiji ka sa ni daga cikin shahidai, manzo Allah shi ballaghu Allahu manazil shuhada. Yau da gobe kana yin addu'a, kana yin addu'a, to sai Allah ya kai ka wannan matakin. Wa in mata ala firashihi, ko da ka mutu akan gadonka ne kuwa, fatan da kake da shi karamcin Allah subhanahu wataala sai ya ce to shikenan jika, an baka ladan wa'ancan shahidan kuma zan haɗa ka da su. Daga cikin falalan Allah subhanahu wataala, yanzu ɗin nan za a tayar da sallah. Da aka tayar da sallah, faman adraka ruku'a faqad adraka raka'a.
An tafi ruku'u, kai kuma ka taho masallaci, kana zuwa sai ka tarar da ruku'u, aka ta dago tare da kai, to wannan raka'a ka kame ka same ta. Wannan karamci ne da Allah subhanahu wataala yake yi. Daga cikin karamci da Allah subhanahu wataala yake, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man bana masjidan bana Allahu fil janna, bana Allahu lahu fil jannati mithluhu. Duk wanda ya gina wa Allah subhanahu wataala masallaci, anan ka gina masallaci, anan ka gina wajen da Allah subhanahu wataala za a bauta masa, to Allah subhanahu wataala a gidan aljanna shi kuma zai gina maka kwatankwacin girman wannan masallaci. Yanzu wanda ya gina wa Allah subhanahu wataala masallaci babba, to a gidan aljanna fa da akwai gida da Allah subhanahu wataala zai gina masa kwatankwacin wannan masallaci. In kai dan ƙarami, to dan ƙarami gidanka a gidan aljanna. In kai katoto kamar wannan, to gidanka da za a baka a gidan aljanna za a gina maka shi kwatankwacin wannan ne. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shi cewa wannan mu'amala ce da Allah subhanahu wataala ya wa bayinsa. Daga cikin mu'amalar da Allah subhanahu wataala yake wa bayinsa shine Allah annahu subhanahu yughrihim bil ihsani bima fima bainahum fayu'amiluhum bimithli ma yu'amiluna bihi ikhwanahum. In kai wa dan uwanka mu'amala mai kyau, to da akwai sakamako. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan. Idan kai aiki mai kyau, ai za a saka maka ne da mafi kyawun sakamako. Da haka wannan sakamakon da Allah subhanahu wataala zai yi, sakamako ne kyautatawa ce tsakanin bawa da ubangijinsa, sannan kuma da kyautatawa da bawa zai tsakaninsa da ‘yan uwansa daga cikin halittu. Da haka faman ahsana Allahu ilaihim ahsana Allahu ta'ala bihi ilaihi. Duk lokacin da kai mu'amalanci dan uwanka mu'amala mai kyau, to Allah subhanahu ta'ala shi ma sai mu'amala da kai mai kyau. Da kuma wanda mu'amalarsa babu daɗi, bai iya mu'amala ba, da kuma wanda mu'amalarsa masha Allah, duk wanda ya mu'amala da shi zai ji daɗi, zai so a sake haɗuwa, zai so mu sake mu'amala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin karamcin Allah subhanahu wataala da yi wa bayansa, manzon Allah sallama yake cewa man nafasa an mu'min kurbatan min kurbi dunya, duk wanda ya yayi wa dan uwansa damuwa ko kunci daga cikin kuncin rayuwar duniya da ake ciki, wannan hali da ake ciki na fatara da talauci, ka je ka yaye wa dan uwanka abinci, ka bashi abinci, ka bashi kwano ɗaya, gwangwani ɗaya, buhu ɗaya na abinci, to Allah subhanahu wata'ala zai yaye maka kai ma damuwarka, kurbatan min kurbi yawmil qiyama. Babu kuma wata damuwa da ta kai damuwar ranar kiyama, babu ita, babu wacce kai ta. Da haka dan uwanka mumini a nan rayuwa da ake ciki, ka je ka taimaka masa, ka fitar da shi daga cikin wannan kangi na damuwa da talauci, to kai ma Allah subhanahu wataala a gidan alkiyama fa zai fitar da kai daga cikin kankunci da zaka shiga. Wa man yassara Allahu wa man yassara ala mu'sirin, duk wanda ya je wanda yake baya da shi, ka je ka bashi, yassara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah. Sai Allah subhanahu wataala kai ma a nan duniya ma zaka fara gani. Ku duba ku gani, dan uwanka ne yana cikin halin talauci, ba shi da abincin da zai je ya ci. Yanzu halin da ake ciki kenan, wallahi da akwai wanda har yanzu bai karya ba, har yanzu da akwai wanda bai kai abinci bakinsa ba, bai kai abinci ba. Kai yanzu Allah subhanahu wataala ya maka ni'ima, ka ci abinci karo na farko, yanzu karo na biyu ma kake jira ka je ka ci. Wani tun jiya wallahi bai ci abinci ba, wallahi ɗazu wani ya sami, wallahi ɗazu ɗin nan wajen ƙarfe 10 ya ce wallahi malam tun jiya da safe bai sake cin abinci ba. Daga ina kake? Ya ce daga wani waje yake, ya faɗi wajen. Ya ce wallahi ga mai kosai ne, ko yaya ne, ko guda biyu ne a bashi ya je ya ɗan saka a bakinsa, ko ya ɗan samu damuwa, ya ɗan samu sauƙi. Wallahi tun jiya ɗazu ɗazu nan ko ƙarfe 10 kenan. Ya ce shi ba kuɗin za a bashi ba, ga mai kosai dan da kunu a bashi ya sha ya ci, ko ya ɗan samu nutsuwa, rabansa da ci abinci tun jiya. A wannan al'ummar da muke rayuwa ba, Allah ya maka baiwa, ya maka arziki, amma ba za ka iya taimaka wa ɗan uwanka ba. Ji kake gani, kana gani cewa wannan taimako idan kai Allah subhanahu wataala zai iya kwacewa kuma zai kare. To gashi hadisi ne manzon Allah sallama yake faɗa, in dai kai imani da Allah, wallahi ka taimaka wa ɗan uwanka. Kuma babu lokacin da ake buƙatar taimako irin wannan lokacin. Yunfiqu dhu sa'atin min sa'ati, kowa gwangwadon abin da yake da shi ka taimaka. Yanzu baka duba ka gani, kanzo kanzo ake ci, kanzo kanzo, ka je kasuwa ka gani kanzo, kwano ɗaya sai ka ji ana magana 1,500, Kwano na kanzo. Wasan kanzo a da, a yanzu a da sai almajiran wanda suke zuwa karatu sai a sa musu wannan, shi ma wannan tarbiyya ce da ladabi ake koya musu. Amma yanzu kanzo zaka je kasuwa, wallahi zaka kanzo wallahi ake sayar da shi. Malam, ka je ka ga shinkafa, bakar shinkafa, bakar shinkafa zaka ganta, wa ana ce mata a fafata, wallahi sai kai wajen awa 3 kana yin tsinta. Wannan ita wani mutum zai je ya nema ya siya kwano ɗaya 2,000, 1,800 zai je ya siye ta, a zo a wanke. Wannan fa ƙazantar kamfani ce, ƙazantar kamfani ce, shinkafan ƙazantar kamfani ce. Za a je a siyan kai, za su je su zubar a da, amma saboda ana buƙata haka wani mutum zai je ya ɗauka, kana ci tana ɗaci, haka masu ci suke faɗa a cikin wani al'ummar. Kuma Allah ya baka dama a cikin danginka ma ka je ka taimaka wa danginka, ba sai ka fito waje ba. A cikin danginka ka je ka taimaka musu kwano ɗaya, kwano biyu, ka ga yadda mutane za su dinga godiya, Allah ya saka maka da alherin, Allah ya maka kaza. Amma ba ma yi, sai ɗaiɗai ku gwangwadon aljihunka, gwangwadon taimakonka. Yanzu ba za ka je cikin unguwa ba inda ake sai da abinci, Allah ya baka 10,000, ka je ka bawa mai sai da abincin ka ce gashi nan, duk wani wanda ya zo yau wanda yake ba shi da hali na a cikin wannan 10,000 a ɗauki rabin kwano a babba su, ka tafi kayi saboda Allah. Kaga Allah yanda Allah subhanahu wataala zai maka. 5,000 kake da ita, je ka bawa mai sai da abinci, ka ce yau wannan abincin nawa ne, kwanon wannan abincin kaza ne, ka siye shi ka ce a bawa miskinai. Kaga yanda Allah subhanahu wataala zai maka. Amma kowa ta kansa yake yi, ba ka jin cewa kai ma Allah subhanahu wataala zai iya jarraba ka da irin wannan talauci din. Ai su wani da Allah ya jarrabe su da babu, ba wai baya ƙaunar su ba ne. Kai kuma da Allah ya baka, ai ba wai yana ƙaunar ka ba ne kuma yana maka kaza. Gashi dai falala ce da Allah subhanahu wataala ya maka, kai ma ya baka kuɗin nan, to ka taimaka wa yan uwanka. Wa man satara musliman satara Allah fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya sitirta dan uwansa a nan duniya, Allah subhanahu wataala zai sitirta ka. Wani aibi, wani dan uwa ya je wani abin da yake ba daidai ba, ka gani ka san cewa zaka iya kaiwa ga aje a yi mai kaza, a ci masa mutunci, ka sitirta al'aurarsa. Kai ma fa alƙiyama fa za a zo fa, yawma tubla sara'ir, ranar da za a zo a yi tonan silili. Ya kake tunanin idan Allah subhanahu wataala ya zo ya tona ka a gaban 'ya'yanka da jikokinka da sinkanka cewa ka aikata laifi kaza? Shi ma wannan sitirta ta masa laifinsa, kai ma sai Allah subhanahu wataala ya sitirta maka. Wallahu fi auni al-abdi, Allah yana taimakon bawa, ma kana al-abdu fi auni akhihi, matukan wannan bawan yana cikin taimakon ɗan uwansa. Ƴan uwa, mu taimaka wa ƴan uwa, wallahi ana cikin yanayi. Fa kullu mu'amalatin yu'amalaha Allah, yu'amiluhu Allah, yu'amiluha an-nas, dukkanin mu'amalar da mutum zai yi, yu'amiluhu Allah ta'ala bi mithliha, sai Allah subhanahu ta'ala ya ninka maka. Hadisin Abdullah bin Amr radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ar-rahimun yarhamuhumur rahman, masu tausayi, masu jin kai, Allah subhanahu ta'ala yana jin kansu. Yanzu babu yadda za a yi ka fito titi, wallahi sai ka ga miskinai suna neman taimako, wasu da yara a bayansu. Ko da wasu kana tunanin cewa wannan sana'a su ne, kai kyakkyawan niyya ka taimaka, ka ga yadda Allah subhanahu ta'ala zai taimaka maka. Shi fa aiki baka tunanin cewa wai idan kai kaza ne, in kana da kyakkyawan niyya zaka yi ne, sai Allah subhanahu ta'ala ya baka kai ma. To mu tausaya wa ƴan uwanmu musulmai da suke cikin hali, talakawa da suke cikin ƙangi, a tausaya musu, musamman wannan yanayi da ake ciki. Ga Ramadan ya matso, wallahi wani cikin tashin hankali yake a wannan lokacin, bai san ya zai wa iyalansa ba. Akwai wanda fa ya fita kwana ɗaya, kwana biyu, wajen kwana 4 yana fita ya je ya dawo gidansa babu abinci. Wallahi kwana 4 ba ɗora abinci ba, yaran suna magana tansa suke. Malam, ba a yin mu'amala mai kyau a yanzu. A da mu'amala da akwai abin da ake kira da zaman cin abinci bayan sallar magariba ko bayan sallar isha. Yan unguwa magidanta manya-manya za a zauna a ƙofar gidan wane, kowane gida a kawo abinci, a nan za a tattauna matsalolin unguwa, matsalolin layi, a zauna domin a gane wane idan bai yi abinci ba a wannan lokacin za a zo a gane wani abu, zai zo an ciyar da shi.
Kuma a cikin wannan mutanen da aka zauna, tun da aka gidan wani ba a kawo abinci ba, to da akwai matsala a ciki. Wallahi a ɓoye wani zai je ya kai kuɗin cefane da kuɗin abinci, sai dai wannan mutumin ya zo ya ji an cewa ai an kawo abinci. Idan an tambaya waye, a ce ai ba a faɗi suna ba. Amma yanzu ba a yi. Tsakaninka da makwabcinka sai dai hon ɗin mota kawai, sai kai wata guda baka san halin da yake ciki ba. A da kam za mu iya ba wa makwabtanmu amana na iyalanmu mu yi tafiya ta wata guda, amma yanzu ma ba za ka yi ba. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya fushi da mu. Daga cikin kyawu na mu'amala da Allah subhanahu ta'ala yake wa bayinsa, bashi wannan bashi da kake bayarwa, ka ba wani, ka ba wani, da akwai wanda Allah subhanahu ta'ala yake sa musu tausayi, wala sai su dinka yafe wa bayi. Idan an baka bashi ya ga babu yadda zaka sai ka ji na yafe maka. To Allah subhanahu ta'ala idan ya kalli wannan bawan sai ce ana haqqu bi ana haqqu bi minka, ai ni yafi kamata a ce ina yafiya, to kai ma ka ji na yafe maka. Wane kana bin sa bashi kuma ka san babu yanda zai yi, ka ji ka kai shi kotu, an kai shi cikin gidan prison, an kulle shi, ta yaya zai biya ka bashi bayan ka kulle shi a wani waje? Waye zai kawo maka kuɗin? Ka yafe masa mana. Ka je nan gidan Gwaron Dutse, wannan gidan gyaran hali da ake da shi, ka je wallahi sai ka zubar da hawaye. Kai lokacin mun je ana wa'azi a ciki, wallahi kawai cikin masallaci suka fashe da kuka, halin da suke ciki na nan Gwaron Dutse. Wani bashin 2,000, wani bashin dubu, wani abin da ya kawo shi 3,000 ne, wani 10,000, wani dubu kaza. Yanzu a cikin arzikin da Allah subhanahu wataala ya maka, ba za ka je irin wannan gidajen ka je ka fito da su mutanen kirki da akwai masu mutanen kirki a ciki. Wallahi wani na same shi yana karatu alqur'ani a bayan masallaci, ce wallahi malam duk sati nake yin sauka alqur'ani a gidan prison. Irin wa'annan mutanen ba za ka je ka tsamo su ba daga ciki. Shi abin da ya ce wallahi malam ni so nake ma Allah ya kashe ni a cikin wannan gidan, saboda yanayin mu'amala rayuwar da ne a cikinta, rayuwata ta fi daɗi sama da wajen zan fito waje. Duk sati ina yin sauka, in ko na fito waje ba zan iya samun damar yin wannan saukan ba. Sauka alƙur'ani. Kai da kake wajen sauka nawa kai? Sauka nawa kai da alƙur'ani? Allah ta'ala yake cewa yabna adam, ya kai dan adam, anfiq unfiq alayka, ka ciyar, ka ciyar, kai ma sai Allah ya ciyar da kai. Ai daman kai, ai Allah subhanahu ta'ala shi yake ciyar da bayi. Arzikin da Allah ya baka daman ai ba naka ba ne kai kai kadai. Allah ya baka ne domin ka taimaka ma al'umma. To idan ka taimaka sai Allah subhanahu wataala shi ma ya taimaka maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innaka lan tunfiqa nafqatan tabtaghi biha wajha Allah. Babu wata ciyarwa da zaka yi ka ciyar saboda Allah, kana nufatan Allah subhanahu wataala ya baka lada, illa ujirta alaiha, wallahi sai an baka lada, sai an baka lada. Hatta ma taj'alu fi fami imra'atika, hatta abincin da zaka bawa matarka, wallahi lada ake baka. Ina wanda suke ganin cewa ciyarwa iyali kawai wahalar banza ce, ka dinka yi wa matarka gorin cewa tana cinye maka abinci, ka dinka yi wa 'ya'yanka gorin cewa sun fiye ci, sun fiye kaza, sun fiye kaza, sun fiye kaza. Sadaka kake samu, lada kake samu. Kuma wallahi da ba dan wa'annan yaran da ake shayar da su a cikin gidanka ba, wallahi Allah idan saboda halinka ne wallahi ba zai baka ba. Wallahi da yawa a cikinmu da akwai wanda idan dan halinmu ne, wallahi idan ka fita kasuwa wallahi babu wanda zai zo. Amma saboda iyalinka na gida da ka bar su da yara ƙananu, sai Allah subhanahu wataala ya kalli wannan, sai Allah ya baka arziki. To tunda Allah ya baka arziki, bawa iyalanka mana, ciyar da su, taimakawa ƴan uwanka, taimakawa wanda ba su da shi, sai Allah subhanahu wataala ya sake ninka maka. Amma in ka riƙe, sai Allah subhanahu wataala shi ma ya riƙe. Sai na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ciyarwa yake yi ko da yaushe, ko da yaushe. Sai ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Rasulullahi, ni fa in na bayar ne sai ga abin ya sake ninkuwa, in na bayar sai ga abin ya sake ya dawowa. Annabi ce adrakta ya Ababakar, ka gano Allah. Shi Allah idan ka bashi zai ninka maka. Amma wannan sai wanda yake mai imani shine da wannan. Wallahi ka bayar da niyyar Allah subhanahu ta'ala zai dawo maka shi, wallahi sai ya dawo maka da shi. In kuma kaga bai dawo maka ba da shi, to san ka yake, jaraba ka yake so yayi. Ka yi ƙoƙarin ka ci wannan jarabawa.
Amma kakka ji cewa dan me yasa ai an ce idan an bayan Allah yana dawowa, to ni gashi na bayan na yanzu ma na talauce ga baki ɗaya. I haƙuri ka ci jarabawan Allah. Wallahi Allah ya ƙwace a nan ne domin zai baka a can. In ka ci wani jarabawa a can, babu wanda ya kai ka jin daɗi da annashuwa, domin Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya ka a cikin gidan aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala yana mu'amalantar bayi kwatankwacin ayyukansu. Manzo Allah sallama yake cewa ma min abdin muslimin yad'u li akhihi bi dhahril ghaibi. Babu wani mutum da zai yi wa dan uwansa, ka duba dan uwanka ne musulmi, wanka ne ko kaninka ko kuma aboki ko malaminka, kai masa addu'a personally, ka ce ya Allah kai wa wani addu'a, kai wa wani kaza, kai mai arziki, kai mai kaza, kai mai kaza, kai masa damuwarsa. Ka manta da kanka ma gabaki ɗaya, ba ma ka sa kanka ba. Allah subhanahu wa ta'ala sai saka maka, ya ba wancan, kai ba kuma ya baka. Yanzu muna yin irin wannan addu'ar, kowa kan sai sani. Kana tashi addu'a cewa zaka ya Allah yi min kaza. Ka san wani dan uwanka yana buƙata, yi masa addu'a bana. Ka manta da kanka, kai ta wani addu'a, wallahi Allah zai ba ku biyu ne, ya baka kuma ya bashi. A cikin taskan Allah ba ta karewa. In duk duniya za mu haɗu a waje mu ce ya Ubangiji yi mana kaza, duk zai ba mu wannan abin da muka buƙata, ba tare da wani abu ya tauye daga cikin abin da Allah subhanahu ta'ala yake da shi ba. Da haka daga cikin mu'amalar da Allah subhanahu ta'ala yake yi shine duk wanda ya taimaka wa addininsa, Allah subhanahu ta'ala yana taimaka masa. Ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ya ku wanda kai imani, ku taimaka wa addinin Allah, ku taimaka wa addinin Allah, sai Allah subhanahu ta'ala shi ma ya taimaka muku. Ta yaya za ku taimaka wa addinin Allah? Shine duk abin da Allah subhanahu wataala ya bayar da umarnin a yi shi, yi ƙoƙarin ka isar da wannan saƙon. Abin da kuma ya ce ka a yi, yi ƙoƙarin ka hana. ‘Yan uwa da suke ta faman aikin Allah, wanda ya kasance kwamiti ne guda, ƙungiya ce guda aka samar da ita, aka ce wannan taimako za su dinka yi, su dinka yaɗa, su dinka kawar da batsala, abubuwan da ya kasance ba daidai ba, su je su hana. In tansurullaha yansurkum. Ba su kaɗai ba za su yi wannan aikin, ni da kai za mu yi wannan aikin. Kawai dai su suna wani waje ne, mu kuma gabaki ɗaya ne. Da haka duk lokacin da wani ka gan shi yana aikata abin da ke ba daidai ba, kai ma ka yi ƙoƙarin ka hana wannan aikin. Ka hana, ba wai sai wancan ɗan wancan wajen ya zo ya hana ba. Wallahi falalar da wannan Hizba take da shi a Kano, falalar da take da shi wallahi yana da yawa, alkhairin ta yana da yawa. Ba daidai ba ne ya kasance ka dinka jin cewa dan me yasa wani zai kaza, dan me yasa za a yi kaza, dan me yasa za a yi kaza. Allah ne aikin ai Allah suke yi, Allah ne ya umarce su su yi, ba wani ba, ba wani ba. Da haka umarnin Allah subhanahu wataala za su bi, ba umarnin wani ba. Wallahi duk wanda ya kasance yake jin wani daɗi, yake jin wani abu dan ya an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, wallahi ba mutumin kirki ba ne, kuma sai Allah ya kunyatar da shi. Duk wanda yake jin ɗaci, yake jin ba daidai ba da kaza, su zai ga ba daidai ba shi ma. Aiki ne na Allah. In baka yi aikin ba fa, Allah zai kawo wasu su yi. In baka yi ba a cikin gidanka, Allah zai kawo ‘ya'yanka su yi. In baka yi ba a cikin unguwarku, yara matasa da suke abin da ke ba daidai ba, su Allah zai kawo wanda za su yi. In baka yi ka hana aikin da yake ba daidai ba a cikin jihanka, Allah zai kawo su su yi. Da haka aiki ne na Allah, ba aiki ne na wani ba. Da haka ba wani umarni za a bi ba, umarnin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Da haka fatan alkhairin za a yi ta musu. Waɗanda ya kasance zuciyarsu da akwai tsatsa za su ta jin daɗi, ai kaza, ai kaza, ai kaza, amma mumini wallahi sai ai kuka. Wallahi suna da alkhairi. Yanzu haka za a zauna a cikin unguwa, a cikin jihar Kano, kowa yana yin abin da ya ga dama kenan. Duk wani wanda ya kasance bare baya da mafaɗi, zai zo ya yi abin da ya ga dama.
Wani abin da yake nuna kenan. Jihar Kano an san cewa jihar ce ta musulunci, jihar Kano jiha ce ta malamai, jihar Kano jiha ce ta waliyan Allah, jihar Kano kuma jiha ce ta masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk wanda zai zo yi wani abin da yake ba daidai ba, wallahi a kawar da shi, ba shi da amfani. Yanzu yara ne suke fitowa suke irin wa'annan abubuwan da yake ba daidai ba a ɓangaren social media, su zo su dinka yaɗa batsala, fasadi. Wannan ko halin da ake ciki na wannan kunci, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala ya fushi da mu saboda wannan aikin da suke yi. Ka sa kuɗi, ka sa data, ka kalli wannan abubuwan da yake na fasadi ne, kana jin daɗi, wai dan me yasa za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza? Kai wannan shine jin daɗin ka. A ƙyale su yi baɗala, a ƙyale su abin da suka dama, kuma ka ce kai mutumin kirki ne. Za ka so ƙanwa ka ta yi wannan abu? Za ka so ma'ana ɗanka ya yi wannan abu kuma ƴarka ta yi? Za ka so a ce wannan wacce take wannan abin da yake ba daidai ba tana da alaƙa da kai? Kuna gani ga 'yan daudu wanda suke yaɗa daudancinsu. Firi yaro zai fito ya faɗi cewa shi ɗan daudu ne. Ga luwaɗi, kawo social media ka ga yadda ake tallan luwaɗi, tallan luwaɗi, ka gani yadda ake yin sa. Duk wanda yake social media, wallahi sai kai kuka in kana da imani. Ina hukumomi? Wannan hukuma ba ita ce maganin su ba. Yanzu wannan hukuma ba ita su ya ce maganin wa'annan ba. Sai Allah ya sauka mana da ruwan sama, mu samu sauƙi a cikin rayuwa, mu samu jin daɗi da walwala a cikin rayuwarmu. Amma wannan hukuma ita za a zo a ce ba daidai ba, kaza da kaza da sauransu. Wallahi, wallahi ba ma goyon baya. Aikin Allah suke yi, aikin Allah suke yi, ba aikin wani ba. Allah ne ya umarni akan haka, ya ce dole ne waltakum minkum ummatu yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. In ma ba su yi ba, wasu za su zo su yi. Alƙawari ne Allah, wala yansuranna Allahu man yansuru. Duk wanda ya taimaka wa Allah, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala zai taimaka masa. Haka ba daidai ba ne ka dinga jin daɗi, an yi wa 'yan hizba kaza, an yi musu kaza, an musu kaza, an musu kaza. Wata rana kai ma za a yi maka. Yanzu daga jiya ka je ofishin hizba na wajen Rijiyar Lemu, ka ga yadda 'yan daudu suka je suka dinka faffasawa, suka dinka faffasawa saboda jin daɗi. Ana gani ba a jihar Kano. Wannan kaɗan ke daga ciki. Ka je hotel hotel, ka je ka ga yara ƙananu 'yan shekara 13, 14, 15 wanda ake lalata da su. Wallahi da akwai yarinya ba ta fi shekara 15 ba, wallahi da akwai wani babban mutum, wallahi shi ya kama mata ɗaki, duk kwana ɗaya abin da ake biyan ɗaki nan 70,000 tafiya. Kawai ya ajiye ta kawai. Yanzu wannan yarsa ce, ya zai ji? Yanzu wannan ƙanwarsa ce, ya zai ji? Aka tambaye ta shekara kina, wata ce shekara ta guda a cikin wannan hotel ɗin aka. Duk lokacin da ya shigo garin nan kawai cikin wannan hotel ɗin yake zuwa. Yana da iyali, yana da 'ya'ya, amma ga halin da yake yi. Cikin sai a zuba ido, kowa ya abin da ya ga dama, kana jin tsoron ka fito ka ce kaza. Wallahi ba zai yiwu ba. Duk lokacin da ka ga haka tana faruwa, to Allah ya fushi da al'umma. Haka dole ne a tsaya tsayin daka, abin da yake na daidai a tabbatar da shi na daidai, abin da yake na kuskure ne a gyara shi. Wannan shine ka'ida kuma shine maslaha. Wallahi tana da alkhairi, tana da alkhairi. Da haka wannan abin da yake faruwa na samun waɗanda ya kasance gama gari a cikin al'umma su zo su ɓata tarbiyyar yara, ko a social media ko a cikin unguwa. Yanzu a cikin unguwa haka za ka samu yara ƙananu, wasu wallahi saboda wannan halin da ake ciki za ta ce ka bayar da kaza ka yi amfani da ni. Ɗaya daga cikin hotel da muke da shi a cikin garin nan, da akwai uwa ce da 'ya'yanta guda biyu, wallahi thumma tallahi wanda sati 3 da ya wuce abin da ya faru kenan. Sun zo bakin hotel ɗin, ashe da akwai wanda yake ɗaukar ɗawainiyar kula da su, ma'ana ya kai su wajen alhaji wane, ya kai su wajen wane. Sai wani daga cikin 'yan uwa ya zo cikin hotel ɗin, wani abu ya kawo shi, Sai yake tambaye wa'annan ya aka kaza da kaza, sai wani ke cewa wa'annan fa uwa ce da 'ya'yanta guda biyu, in kana son 'ya'yan ga ta nan ka ɗauka ka hau sama da su, in kuma uwar kake so gashi na ka biya su 1000 za ka ba su. Wallahi a garin nan 1000, ya guda biyu da uwa, saboda talauci da hali da ake ciki na ƙaƙa na ƙari, ka yi amfani da ni, ka yi amfani da ni. Zina wacce Allah subhanahu ta'ala ya haramta, ka yi amfani da ni, ka bani kaza in zai ci abinci. Suna nan bila adadin. Wannan wanda aka bayyana kenan, wanda suke cikin unguwa ba a san su ba sun fi yawa. Malam, ka je ka samu matan aure da suke yin kawalanci, suke yin zina, wallahi tallahi, saboda mijin ya gajiya ba zai iya ba. Waye zai kawar da wa'annan? Allah subhanahu wata'ala shine zai sako da kansa, ko kuma mala'iku zai turo su kawar da su? Mu za mu gyara da kanmu, mu za mu gyara su. Mu yi taimako na Allah. Irin wa'annan ba ƙyale su ake yi ba, ladabtar da su ake yi, a yi musu nasiha, a yi musu wa'azi. In sun ƙi ji, a ɗauke su daga cikin garin ma gabaki ɗaya. Shi ne abin da ake yi. Wake ɗaya shi ke ɓata gari, mutum ɗaya zai iya lalata mutane da yawa. Kuma social media yadda yake da tasiri a zukatan mutane, yake da tasiri a cikin zukatan mutane yana da yawa. Ɗan uwana musulmi, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye alaƙar mu da Ubangiji, mu kyautata masa zato, mu yi aiki mai kyau, mu nemi yafiya, sai Allah subhanahu ta'ala ya yafe mana. Allah subhanahu ta'ala ya shige mana gaba, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Ya Allah, ka taimaka mana, ka taimaka mana, ka agaza mana. Ya Allah, ba za mu iya ba, kai ne za ka iya mana. Allah, ka shige mana gaba. Duk abin da yake damu mu, Allah kai mana maganin sa. Allah kai mana maganin sa. Allah kai mana maganin sa. Allah ka shirye mu shirya ta addinin musulunci. Allah ka shirye mu shirya ta addinin musulunci. Wa qumu ila salatikum yarhamkumullah.